Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. Girgiza kai ta yi tana murmushi. Zad ya cika tabbataccen mara kunya. Dariya ya mata yana gyara zaman suit ɗinsa yana faɗin, "Don't worry. Haɗuwa da ke ne ya saka ni komawa haka, but believe me, I am nice guy." Sai ta ɗaga mai gira ta ce, "And horrible sometimes ba." Dariya ta saka yayi sosai har yana girgiza ƙafa. Hararar wasa ta mai tana faɗin, "Ni dai na tafi, in ka gama ka fito." Ta fita cikin sauri, ya riƙo hannunta yana faɗin, "Good luck, kiss." Murmushi ta mai ta dawo baya haɗe da kawo hannunta ta yi cibin fuskarsa ta manna mai kiss a lips ɗinsa. Sai ya girgiza kai yana faɗin, "Da deep kiss saboda in samu ƙarfin yin aikin." Sai ta ɗan dara kaɗan ta kuma kai bakinta da nufin yi mai wayo, sai kawai ya yi sama da ita, ya yi grabbing lips ɗinta ya shiga kissing, ainihin deep kiss ba normal kiss ba. Sai da ta ga ya fi ta zaƙewa sai ta cire bakinta tana numfashi haɗe da mai murmushi. Shi kuwa zuwa lokacin ya fara sakin layi, don haka ta lakato hancinsa da hannunta ta kuma ɗora mai kiss a lips ɗinsa tana mai yin ƙasa da muryarta ta ce, "Akwai nufi anjima, akwai gobe, akwai kullum, babu inda zan. Just put yourself all together kuma ka yi concentrating, in ka dawo za ka samu abin da ka fi so, okay?" Kamar soko haka ya gyaɗa kai. Sai ta yi dariya tana mai yi mai alama da ya sauke ta ƙasa. Sauke ta yayi ya riƙo hannunta suka fita daga ɗakin suka sauko har ƙasa inda suka ga Bahajatu na latsa wayarta. Ɗago kai ta yi ta gansu tare sai ta yi murmushi tana mai gaida yayan nata. Ya amsa fuska a sake yana tambayar ta mutanen gida. Sanar da shi ta yi kowa lafiya ƙalau yake. Kallon Bilkisu yayi yana faɗin, "Zan tafi, but make sure you set everything before I return back home." Buɗe idanunta ta yi ganin yana son sakin magana a gaban ƙanwarsa, sai ya waske yana faɗin, "Karfa ki manta, kin san dai jiya kin gudu, yau dole mu tafi." Sai ta buɗe baki cike da mamakinsa, yaushe Zaid ya ɓaci da rashin kunya? Ita kan Baha ba ganewa ta yi ba, ta ma fi ba conversation ɗin nasu ma'ana akan wani wurin za su tafi, ita kuma Bilkisu na ƙin amincewa. Kashe mata ido ɗaya yayi yana mai blowing mata kiss ta air. Ya riga da ya gama kunyata ta. Sai kawai ta ce da Baha, "Bara na raka saboda mu sake mu hiran mu da kyau." Kallonta Baha ta yi tana faɗin, "A'a wallahi, ki nutsu ki tabbatar kin bawa yayana kula, ni ya fiye min wani hira." Dariya ta yi tana faɗin, "Allah ya baki haƙuri." Daga haka suka yi sallama da Baha, ya ce da ita za su zo nan gida ranar Friday ta sanar da 'yan gidan. Bakin motarsa ta ja ta tsaya tana kallon sa, hannunta rungume a ƙirjin shi tana girgiza tana kallon sa. Shi kan murmushi yake mata dan ya san so take ta hukunta shi akan abin da ya mata ɗazu, amma sai yayi shiru. Ƙarar wayarsa ne ya saka shi ɗagawa cikin sauri yana faɗin, "Gani nan zuwa, Abba." Daga haka ya sa hannu ya matso da ita kusa da shi ya manna mata kiss a goshi haɗe da juyar da ita ya koma ta wurin motar. "Hero, zaka amsa query in ka dawo." Ta haɗe girar sama da ta ƙasa sai ya kalle ta yana faɗin, "Amin haƙuri my girl, you know what's this name Hero? I love it and I cherish it. But amma tuna miki nake yi don bana son laziness ɗin nan naki, a ce just four round a jiya kafin dare amma har kina nuna gajiyawarki. In na ce every after one hour za mu riƙa driving fa." Ɗan duniya ta faɗa a ranta, sannan a zahiri ta ce, "Sai ka yi driving ɗin kai kaɗai." Tana gama faɗin haka ta juya ta tafi, shi kuma ya rinƙa yi mata dariya har dai ya buɗe ƙofar motar ya shiga ya tayar ya wuce. Da shigarta ciki Baha ta yi wani shewa ta tafe hannu tana faɗin, "Ni ba sai kin min kora da hali ba. Bilo very soon, nan da 3 months ko less than 3 months ni ma zan shige daga ciki, don haka ki kwantar da hankalinki, ba sai kin min iya yi ba." Dariya Bilkisu ta yi tana faɗin, "Yau na lura da masifa kika tashi." Dariya suka yi baki ɗayansu sai Baha ta ɗauko jakarta ta fiddo ta wani transparent plastic roba dan ana iya hango abin da ke ciki, wani yellow mixture ne, gashi ruwa ruwa gashi gari gari. Bude shi ta yi ta miƙo ma Bilkisu ta ce, "Ɗanɗana ki ji." Kallon ta Bilkisu ta yi tana jin anya za ta iya ɗanɗanawa, sai Baha ta yi murmushi ta ce, "Ammi ce ta aiko ni cewa ta yi wai jiya abin was not ready shi yasa bata zo miki da shi ba, but gashi an kawo mata, ta ma gama haɗa miki shi, iyaka ki rinƙa ɗibawa kina sha." Kallon ta Bilkisu ta yi tana faɗin, "Anya Baha, wannan kuma menene?" Shewa ta yi ta ce, "Ke."
To ni kam tun ina yar 8 years Ammi ke ɗura min wannan abin, tun ban san menene shi ba har na gano. Da sauri ta ce, "Me shi ɗin?" Murmusawa ta yi ta ce, "Kabewa ne ake yin blending nasa, pure kabewa. Ideally ke zaki haɗa, but Ammi ta haɗa miki. An saka miki zuma har ma da blended. Duka ta haɗa miki, sai dai kawai wani abin da ta saka ciki ban san ko menene ba, amma ta ce kar na kuskura na ɗanɗana." Jin kayan zaƙi ne sai kawai Bilkisu ta sa hannu ta lakato ta lasa, ta ji zaƙi sai ta rinƙa lasa har Baha ta zamo 'yar kallo. "Ke sha a hankali, ni wai ma anya ba a miki hannunka mai sanda ba kuwa?" Da mamaki ta ce, "Me kike nufi?" Kai tsaye ta ce, "Ba ciki ne da ke ba kuwa, Bilkisu?" Wani irin tari ne ya turnike ta, ta shiga yi tana dafe kirjinta har sai da Baha ta kawo mata ruwa ta sha, sannan ta tsagaita ta kalli Baha ta ce, "Ba ki da tunani Baha, ana zaune kalau, wani irin ciki kuma?" Sai Baha ta kalle ta baki sake ta ce, "Ciki abin ƙi ne?" Saurin girgiza mata kai ta yi tana faɗin, "No, ba haka ba ne, but oh no, it's not possible, okay." Manta da wannan zancen kawai. Sai Baha ta ja bakinta ta yi shiru. Watan wata rana dai abin ɓoye zai fito fili. Hira suka ɗanyi har Bilkisun ke roƙonta ta jira ta yi wanka su tafi kasuwa don so take ta yi abinci da kanta. Mintuna 10 ta bata tana faɗin, "Kika tsallake wallahi tafiya ta zan yi. Kin san ni ɗin mai aiki ce." Dariya ta mata ta haura sama ta yi saurin yin wanka. Cikin sauri sauri ta shirya, amma wannan magana Bahajatu ya tsaya mata a rai. What if abin da take faɗi turn out to be true? But how? Ƙoƙarin share tunanin ta yi ta fito suka fita da wata motar Z. Sam ta manta ba zaman kanta take ba. Kai tsaye suka bar gidan. Sai da suka ɗau hanya sannan ta tuna ta kira shi, amma bai ɗauka ba, sai ta dangana hakan maybe ba su kammala surgery ɗin ba ne, don haka ta ajiye wayar a gefe. Suna tafe suna hira har suka kawo babbar kasuwar Abuja. Taya ta shopping abubuwan buƙata Baha ta yi. Komai fresh ne, dangin vegetables da fruit, sai wasu abubuwan da ya shafi kitchen stuff. Har mota aka rako su da kayayyakin suka shige motar. By that time har 11 ya wuce, don haka a boutique ɗin Baha Bilkisu ta ajiye ta za ta tafi. Baha ta rinka janta akan ta tsaya a mata hair treatment, amma ina, hankalinta na kan mijinta. Ba da saninsa ba ta fito. In ya sani tamkar munafintarsa ta yi zai ɗauka, dan bai bata izini ba. Duk yadda Baha ta so ta tsaya a mata ko sama-sama ne, kin yarda ta yi, ta ce akwai wani rana. Sallama suka yi, ta ja motarta ta wuce gida tana zillumin abin da Baba ta sanar da ita ga tunanin Zaid da ya addabe ta kar ya ce ba ta ganin kimarsa. Awa 7 suka shuɗe, ƙarfe 6 na yamma ya yi ma Zaid a cikin harabar gidansa. Buɗe ƙofar motar yayi ya fito, alamar gajiya ce tattare da shi dan a wasa-wasa surgery shida ya yi daga 10 p.m. zuwa 5 p.m. Gashi duk marari da muradin ganin his girl ya addabe shi, duk kewarta yake yi. Turo ƙofar falo yayi ya shiga da sallama ɗauke a bakinsa. Wani ƙamshi ne mai sanyi da daɗin shaƙa ya mai welcome back home. Sai ya lumshe idonsa sannan ya ɗaga ƙafarsa ya shiga takawa har ya kai tsakiyar falon, sai ya buɗe idonsa. Tsaye take da wani long slice transparent pieces gown grey black color. Hannun riga ɗaya ne ya riƙe ta, sai jikin rigar kuma daga ƙirji zuwa navel ɗinta a ɗan kame yake, sai ya sake ta ta ƙasa har zuwa ƙafarta. Tun daga black lacy bra da ta saka zuwa black top da ke jikinta a matsayin pant, babu wani bai bayyana waje ba. Ko ina a buɗe yake, har cup ɗin bra ɗin da ta saka duk ya bayyana. Boobs ɗinta da ya yi protruding ta saman bra ɗinta kaf ana iya hangowa. Sumanta kuwa packing ta yi a tsakiyar kanta ta cire wasu gefe babu anin, amma akwai wani babban chain necklace da ta saka a wuyanta mai tsayi, sai wani chain da ta saka round her waist saman rigarta wanda ya daɗa fito da shape ɗin ƙafarta babu takalmi, sai chain da ta saka round her right feet silver color. Tana murmushi ta fara takowa har ta zo gaban shi, ta zaga zuwa bayan shi, ta kamo hannunsa ta cikin sanyi ta yi hugging nasa. Hannunta ya sauka kan ƙirjinsa, ta manna fuskarta da one side a bayanta, ta sauke ajiyar zuciya haɗe da faɗin, "Welcome back, hero." Hannunsa ya sa ya ɗora bisa nata ya riƙe ya juyo da ita gabansa yana ƙare mata kallo, sai kawai ya manna mata kiss a wuyanta yana shinshinarta yana sauke mata kisses. Dakatar da shi ta yi ta hanyar jan jikinta tana faɗin, "Dinner first, hero." Sai ya bi ta da ido, ta ɗage mai gira ɗaya kamar yadda yake mata. Ta ja hannunsa suka nufi hanyar dining inda ta jere mai traditional food da ta haɗa. Bubbuɗe mai kulolin ta yi tana faɗin, "Hope you will like it." Murmushi kawai ya rinƙa yi har dai ta yi serving nasa ta zauna ta shiga bashi a baki. Yana ci yana kaɗa kai ba tare da ya ce komai ba har sai da ta gama feeding nasa, sannan shi ma ya zuba ya shiga bata, but she ate a little, ta ce mai ta ƙoshi.
Kallonta yayi yana faɗin, "Darling, ki ci abinci don babu wasa yau." Dariya ta yi ta miƙe tsaye haɗe da kai hannunta ta ɗaga sa suka haura zuwa sama. Yau ba ɗakin nasa ta kai shi ba, nata ɗakin ta shigar da shi. Taya shi ya cire kayan shi tana tambayar sa yadda surgery ɗin ya gudana. "It was successful, but I was not missing you, so I could not concentrate on what Abba was telling me." Dariya ta yi tana faɗin, "I miss you more, hero." Haɗe goshinsa da nata yi yana faɗin, "Then you will show me." Gyaɗa mai kai ta yi don tun da ta sha wannan kabewar ba ta samu sauƙi ba, duk kewar mijinta ya hana ta sukuni. Wani irin mugun sha'awarsa ya rinƙa taso mata. Haka dai ta rinƙa saka kanta ayyuka har yamma ta yi ta shirya tana jiran dawowarsa. Ita kanta ta san ta haɗu da miji wanda ya amsa sunansa namijin gaske. Kafin ya dawo ɗin ne ta yi mixing mai drinks ɗinsa da supplement ɗin da Ammi ta nuna mata akan ta rinƙa saka masa saboda ita ma ta rinƙa samun mai taya ta shan maganin, if not ba za ta ji daɗin amfani da maganin ba. To da ta tashi sakawa sai ta saka har da na ɗazu da aka kawo mata ta yi mixing and she make sure that sai da ya shanye shi tas. Wankan ma da ƙyar ya yi shi, wai sai dai ta taya shi, ta ce a'a, ya yi dai ya fito, ai akwai anjima. Shirya shi ta yi ya tafi masallaci, ita kuma ta yi nata sallar ta zauna zaman jiran isha'i. Ko da ƙarfe 8 yayi yana ƙofar ɗakinta, ita kuma tana kwance da nightie ɗinta, shi kawai take jira ya dawo dan abin ya fara yi mata illa da yawa. Shi ma a nasa gefen hakan ne, sai jin kansa yake kamar ba shi ba. Kenan ya zama namiji mai zalamar matarsa kenan, ko me zai kira kansa. Yana shiga ta mai alama da ya rufe ƙofar, komawa yayi ya rufe ya dawo ya zauna haɗe da cire jallabiyarsa yana tambayar ta ko ta yi wanka ne. Tashi ta yi daga kwancen da take sai ya ga kusan naked take don rigarta ba kauri ba ne da ita. Wani abu ya haɗiye ganin albarkatun da Allah ya hore mata, sai ya ji wani abu na jan shi yana saka shi son taɓa ƙirjinta. Sai ta ga yanayin da yake ciki kawai sai ta dawo ta gaban shi ta ɗauko hannunsa ta ɗora bisa hannun night gown ɗinta ta shiga zare hannun rigarta, sai ga attractive boobs ɗinta sun bayyana. Kamar wani doki haka Zaid ya dumfari ƙirjinta ya saka bakinsa ya fara tsotsa. Tuni numfashinta ya ɗauke, ta shiga tura mai tana banƙaro ƙirjinta. Ɗaga ta yi ya nufi wall ɗin ɗakin da ita, babu ɓata lokaci ya cire mata komai daga jikinta ya kai hannunsa ƙasanta ya rinƙa servicing ma kansa hanya. Wani irin daɗi ke ratsa brain ɗinta sai kawai ta fara moaning tana juya hannunta a kansa, shi ma daɗin ne ke mai masa yawo, duk effect maganin na ɗibar su. Jikinta ya ɗaga ta sama suka yi kan gado suna mai da numfashi. Lalubo ta yayi ya janyo ta ya rungume ta gan murya na shishshaƙewa ya ce, "You are a hot honey, a bee that produce a honey sugar. I love you, baby." Surutai dai ya shiga yi barkatai babu ji babu gani. "Na yarda da zancen ka hero, kai ɗin namiji ne dan ka isar min ta ko ina. Love you, hero." Ƙanƙame matarsa yi yana faɗin, "Our love is a love 86." Sai suka yi murmushi ya mata wani silent kiss a goshinta yana faɗin, "I love my sugar honey bee wife." Ta ƙanƙame shi tana faɗin, "I love my lion husband." Nan ya ce mata, "Good night, baby." Ta gyara mai kai don ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya tashe ta cikin dare da buƙatarsa. Gashi kuma tana jin bacci sosai, shi ma ko da ta ji shi shiru ta san baccin ne ya ɗauke shi. Sai ya kwantar da kanta a saman ƙirjinsa yana jin wani matsanancin so da ƙaunarta na shigarsa. Da wannan tunanin shi ma bacci ya ɗauke shi ya awon gaba da shi. Bacci ya yi mai daɗi, ba su farka ba har sai gab da ƙarfe 5 ya kusa gotawa sannan ya farka, sai ya ganta ƙanƙame da shi tana kuma lumar da kanta a cikin jikinsa kamar mai jin sanyi. Kallonta ya rinƙa yi yana yaba wa baiwar ta. Don gaskiya in ya ce ba ta da juriya to lallai ya mata ƙarya. Mace kamar ta da ta iya ɗaukar namiji irinsa kuma ba sau ɗaya ba har sau huɗu a rana, gaskiya jaruma ce. Shi kanshi yana saluting jarumtarta. A hankali ya matso da fuskar ta daidai nata ya haɗe fuskar su wuri ɗaya yana shafo fuskar a hankali yana zagaye fuskar da yatsunsa. Sai ta kasa ci gaba da baccin nata ta farka ta sauke idanunta a cikin nasa idanun. Murmushi ya mata yana faɗin, "Wake up, lokacin sallah yayi, sugar." Lumshe idanunta ta yi sannan ta buɗe su ta yunƙura za ta tashi sai ta tuna ba ta da sutura a jikinta. Juye-juye ta fara yi tana duba rigarsa sai ya miƙo mata yana faɗin, "Looking for this." Kallon direction ɗin da ya nuna mata hannunsa ta yi sai ta gyaɗa kai tana faɗin, "Thanks." Daga haka ta saka rigarta ta sauko daga kan gadon, shi ma saukowar yayi yana faɗin, "Mu je mu yi wanka, sugar, time na tafiya." Ƙala bata ce da shi ba dan baccin ba isar ta yayi ba. Sai dai dole ta tsaftace kanta ta yi sallah. Tsakaninsa da Allah ba don lattin lokacin sallah da suka yi ba.
Da ba abin da zai hana shi ƙara lalubarta, sai dai ita ɗin bacci duk ya saka ta gaba. Sauri sauri suka yi wankan, suka yi alwala, shi ma ya shirya ya tafi masallaci, ita kuma ta yi nata sallar a nan ɗakinta. Ko da ta idar baccin bai bar ta ba, haka ta lallaɓa ta haura saman royal bed ɗinta mai ɗauke da pillows of different shape and design, tana kwantawa bacci ya ɗauke ta. Ko da Zaid ya dawo ta jima da yin bacci, sai ya kwanta next to her, ya ja musu bargon, shi ma ya yi shiru har baccin ya ɗauke shi. It was a peaceful sleep filled up with lot of happiness and achievement. Bacci sosai suka yi hankali kwance. Farkawa ya yi sai bai ganta ba cikin ɗakin, ya duba toilet bata nan, dubansa ya kai ga agogon da ke manne daidai saitin gadonta, ya ga 10 a.m. Waro idonsa ya yi waje yana mamakin yadda time ya yi flying yana bacci bai sani ba. Saukowa daga saman stairs ɗin yayi yana tafe yana kiranta, amma shiru ya ji kamar babu kowa cikin gidan. Tunaninsa ne ya bashi akan ya je ya dubo kitchen, is possible tana can, da haka ya taka har kitchen ɗin. Yana fatan ganinta a nan ɗin. Ya turo ƙofar kicin ɗin, tsaye take ta ba ƙofar baya, aiki take yi sosai don sai ƙananan juye-juye take yi daga wannan plate ɗin zuwa ɗaya plate ɗin na gas cooker. Sanye take da wani blue jeans bumps short, kusan rabin bobs ɗinta a waje yake ta ƙasa. Daga ƙugunta ta saka wani shiny belt, sai bata saka button da hooks da ke jikin wandon ba, ta bar shi a haka a buɗe. Rigar da ta saka kuwa wani short up noble top ne, daidai boobs ɗinta rigar ya rufe, bai wani riƙe ta ba, a sake yake hannun rigar kamar monkey jacket haka yake. Chain ne a ƙafarta mai walwali da jan ido haɗe da tada hankalin wanda aka saka domin shi. Sumar nan kamar kullum a tsakar kai aka yi fakin nasa, wani puff slippers ne a ƙafarta, duk juyin da hannunta zai yi sai ƙarar abin hannun da ta saka ya bayyana. Kasa riƙe kansa ya yi har sai da ya ƙaraso har cikin kicin ɗin, ya tako har bayanta, bata lura ba sai jin hannunsa ta yi bisa boot ɗinta, ya wani yi applying pressure wanda ya saka ta bankare ƙirjin, sai ya kwanto da kansa ta wuyanta yana shinshinarta, yana bin wuyanta da nape kisses. Ai tuni Bilkisu ta fara neman kasa control kanta, sai ta yi saurin riƙo hannunsa da ke kai kawo saman boot ɗin nata tana faɗin, "Good morning, my hero." Amsa mata yayi yana yin ƙasa da murya, "Morning, my girl, you look so damn hot." Murmushi ta yi kafin ta ce, "I'm happy you like it." Murmushi yayi yana leƙo abin da take yi, sai ya ga breakfast take haɗawa, don haka ya preparing breakfast for us. Gyaɗa kai ta yi tana shafo suman fuskarsa kamar an tsungule ta. Ta juyo suna facing juna, ta ƙare mai kallon tsaf, sannan ta ce, "Yau za mu maka gyaran fuskarka. Then is looking a little bit different from the normal Dr. Z Mahir I used to know, who is a perfect handsome doctor." Ta faɗa tana shafo kyakkyawar fuskarsa tana jin sonsa da ƙaunarsa. Murmushi yayi yana kallon ta ya ce, "Ki ce dama kawai mummuna ne ni kika saka min ido kika ƙyale ni." Dan buɗe bakinta ta yi tana waro mai daradaran blue eyes ɗinta tana mai sassauta muryarta ta ƙasa. "Hero, you can never be ugly. Kai fa mijina ne. Ta yaya zan ce da kai mummuna ko da kai ɗin mummuna ne? Bare ba hakan ba ne, you are the most handsome and charming man I've ever seen, my husband." Ta faɗi tana sakar mai lallausar murmushi. Ƙyar ya kalle ta yana faɗin, "And you are the most cutest, beautiful and elegant lady I have ever met in my whole life." Murmushin so da ƙauna ta sakar mai, sai ta matso da fuskarta dab da tasa ta haɗe bakin su wuri ɗaya. Kisses suke exchanging har suka so shagala dan sun manta inda suke. Luckily enough for Z, sai ya hango fries ɗin da ta saka a wuta yana ta ɗagowa sama alamar ya soyu sosai. Cikin hanzari ya ce yana ɗan tsagaita act ɗinsa suke ciki, "My girl, our breakfast." Cikin hanzari ta ɗan janye jikinta tana faɗin, "Oh no, it was meant to be a surprise. Who did you even get here, hero?" Ta faɗi tana mai kwashe chips ɗin don dama shi ne na ƙarshe. Distraction nasa ne ya saka ta ta kasa ƙarasa suyar. Dariya ya mata yana mai jijjiga kai don ta bashi dariya. Bata saurare shi ba har ta gama har haɗe abubuwan da ya kamata. Juyawa ta yi ta kalle shi tana faɗin, "Hero, let me get this done, sai na yi maka wanka ko?" Gyaɗa mata kai yayi yana yaba halayyarta. She is very gentle and kind. Kwashe kayan ta yi ta fara fitowa da su tana jerawa a ƙasa saman mini carpet da ta shimfiɗe don amfanin breakfast ɗin da za su yi. Biyo ta yayi da sauran suna ɗan chat ɗinsu har suka kammala, sai suka haura zuwa ɗakinsa don a can kayan gyaran fuskar suke. Ba tsayawa ta tura shi bayin, ita kuma ta.
Ta tsaya nemo mai kayan da zai saka haɗe da kwaso wasu face treatment mixture, ta shiga toilet ɗin riƙe da wasu a hannunta. Ganinsa tsaye ya bata mamaki, sai ta ce, "Hero, baka fara wankan ba ne?" Noƙe kafaɗa yana faɗin, "Kin share ni." Murmushi ta tana faɗin, "Yanzu dai rigima bata maka wuyar yi, Hero." Sai shi ma yayi murmushin. Daga haka ya jere kayan kusa da bathtub ɗin, sannan ta cire mai rigar jikinsa haɗe da trouser ɗin, ta cire mai boxers, sai ta yi tozali da abu very hot. Dama bata saba ganin sa haka ba during the daytime, kullum a mayan so take ganin sa ko kuma a cikin dare, bata taba ganin sa idanunta da shi ba sai yau. Kallon manhood ɗin nasa ta tsaya yi, sai ya wani yi dariyar 'yan duniya yana faɗin, "What are you surprised?" Gyaɗa mai kai ta yi, sai ya kuma darawa ya janyo ta jikinsa. Ta ji abin ya taɓa ta, tuni hankalinta ya tashi, dama effect ɗin maganin jiya bai sake ta ba. Murya can ƙasa ya ce, "My girl, you accommodated this whole of it in you. I'm in need." A yadda yake yi da kanta a hannunsa kamar so yake daita mai blow job, sai ta kalle shi ya gyaɗa mata kai, sai ta tashi tsaye ta tsaya a gabansa alamar ya cire mata kayan jikinta. Cikin sauri ya cire yana barin jiki sakamakon ganin boobs ɗinta na facing nashi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa da Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade